Shi ya je ƙasa ga wata 2 ya yi aure, aga ya zalunce ta ai. To sai yasa shari'a ta gindaya kada a yi saki sai sanda mace take cikin tsalki, kuma tsalkin da ba a kusance ta a cikin shi ba. Ina fatar an fahimta. To shine ake magana. Amma in wadda ba a yi kwanciyar aure da ita bace, to ai ba ta da idda. Ita wadda ba a yi kwanciyar aure da ita ba ta da idda. Dama abin da ke sa a yi idda, wankin mahaifa, don a gano mahaifa ba ta ɗauke da ciki. To tun da ba a yi kwanciyar aure da ita ba, to wankin mahaifa me za ta yi? Ai kaga ba ta da wankin mahaifa. Don haka wanda ya saki matar shi bayan ɗaura aure, ko ta tare, ba ta da idda. Sai dai da mi za ba ta ci sadaki duka ba. In aka ɗaura aure, tana da rabin sadaki kawai. Wala hunna nisfu ma faradtum lahunna in lam takunu dakhaltum bihinna. Suna da rabin abin da kuka yanka musu na sadaki in ba ku san su ɗiya mata ba. To amma wannan ana nufin saki, banda mutuwa. Amma idan mutum ya auri mace, an ɗaura mishi aure da ita da safe, ta tare a ɗakin shi da marece, sai ya rasu da marecen nan, dare bai yi ba ballantana ya kusance ta. To wannan fuqaha suna cewa almautu kad dukhuli, kamar da ya Malam Khalil ya kawo a Muktasar, zai zan almautu kad dukhuli kenan. Ita mutuwa kamar kwanciyar aure ce. Yana da kyau a fahimci wannan. Da yawa ana samun wannan ɗan kuskuren fahimta, sai wasu su ga cewa tun da mata ta tare a gidan miji, bai san ta ɗiya mace ba, ya mutu, da haka tun da ba su yi kwanciyar aure ba, a'a, ba za ta mishi idda ba. A'a, idan miji ya aure mace, ba sakin ta yi ba, ita ba hita ta yi ba, ta Allah ce ta gudana, sai ya mutu, to shikenan tamkar ya sadu da ita ne. Za ta yi iddan mutuwa wata 4 da kwana 10, kuma za ta ci gado, za ta ci gado. Ina fatar an fahimta. Ko da yake bata san shi namiji, bai san ta ɗiya mace ba, to za ta ci gado, za ta yi mishi idda. A wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Don haka za ta yi mishi iddar wata 4 da kwana 10, kuma za ta ci gadon shi. Ina fatan an fahimta. Don ba shi ya sake ta ba, ba ita ta fita ba, Allah ne ya nashi iko. Da bai mutu ba, abin da zai hana su san juna, tunda ita dai bata ce ba ta yi ba, shi kuma bai sake ta ba. Ina fatan an fahimta. To shi yasa ake cewa almautu kad dukhuli. Amma sai a ga an samu wannan kuskure din, har ma ga wasu daga ɗaliban ilimi, sai kaga sun dan samu wahami ya ɗebe su, sai su ce ai tunda shi mamacin bai san ta ɗiya mace ba, a ba ta da gado. Wallahi tana da gado. In ma ita kaɗai ce gare shi, to za a kasa dukiyar nan huɗu a bata kashi ɗaya, tana da rubu'in dukiyar da ya bari. In ko biliyan 100 ya bari, to tana da kashi 1 bisa hudun dukiyar. Saboda Allah subhanahu ta'ala ya ce gadon mace ta aure, idan mijinta idan da ya mutu bai haihu ba, tana da rubu'i ne, 1 bisa 4. In ɗaya ce, tana da 1 bisa 4. In su biyu ne, suna da 1 bisa 4. In su uku ne, suna 1 bisa 4, har su huɗu, matsawar dai mijin nasu bai haihu ko da su ko da wasu mata ba. Ina fatar an fahimta. In ko ya haihu ko da su ko da wasu mata, suna da sumuni 1 bisa 8, za a ba su rabin rubu'i, shine 1 bisa 8 za a ba su kenan. Ina fatar an fahimta. Don haka duk mijin da ya mutu ya bar mata, daga ɗaura aure bata bai riga ya santa ɗiya mace ba, in dai an ɗaura aure, to tana da gadon shi kuma za ta mishi takaba. Ina fatar an fahimta. To wannan ƙarin bayani ne, duk da mun yi shi a cikin ƙarshen Suratul Nisa'i, a wajen ayatul mirasi, mun yi waɗannan bayanai na abin da ya shafi gado. Wattaqullaha, Allah madaukin sarki, wa ahsul iddata, sannan ku kiyaye iddan nan, ihfazuha, ku kiyaye idda din, lituraji'u qabla faragiha. Don mi? Don in kuna son ku maishe su, ku mai da su kamin karewar idda. Nan ma ana samun wata matsala. Idan mutum ya saki matar shi ɗiya ba baiwa ba, abin da a iddar ta jini 3 ko? To idan bai yi saurin maishe ta ba, da Allah ya ce wa ahsul iddata, akwai hikima cikin maganar Allah cewa ku kiyaye iddar, don ana samun wannan saɓanin. Sai kaga cewa in ba a kiyaye idda ba, ɓangaren maza kenan, sai namiji ya dawo ya ce ya mai da matar shi, ita kuma ta ce a'a, wallahi ko da ya ce ya maishe ta, ta ƙara idda. A ta yan banzan rigima har kotu, har hukumomin shari'a ta musulunci, a ta wannan rigingimu. Shi ya ce lalle lalle matar shi ce, saboda me? Ya maishe ta. Ita kuma ta ce Ce bau ko da yamman ta ya ce ya mai da ita, ta ƙare idda. To ya za a yi a walwale wannan? Ai kaga abin da zai yi maganin wannan, a yi ƙoƙari a kiyaye iddar. Shi yasa ake son a rubuta kwanan wata, a rubuta kwanan wata, yau 1 ga watan kaza, 1 ga watan kaza, shi wane ya huɗu sunan shi, ko shi wanda ya sakin ya ce shi wane ya saki matar shi saki ɗaya daga yau ranar kaza, yau kaza, 1 ga watan kaza, miladiya kaza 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 kaza, ko hijira kaza kaza kaza. Kaga ya yi asul iddata kenan. In watan ɗaya ne ya sake ta, sai ya dawo ya ce ya maishe ta cikin watan uku, ai watan biyu, to kaga tana fara yi mishi ila cewa ta ƙare idda? Ba za ta mishi ila ta ya sake ta a watan ɗaya, maishe ta watan biyu, kuma ƙila watan ɗayan nan da ya sake ta ƙarshen shi ne, domin akwai matsala. In ya zanto cewa farkon watan ɗaya ne, sai a ƙarshen watan biyu ce ya maishe ta, to ko ba ta ƙare idda ba, in ta yi jini biyu ta shiga jini na uku, ko ba ta ƙare ba, ba magana ya maishe ta. Don a kiyaye wannan. Idan miji ya saki mata sai ya yi sakaci bai ce ya maishe ta ba har sai ta shiga cikin jini na uku, to wallahi ya maka na illa, bai da ikon maishe ta. Dole ya bari ta ƙare jinin nan na uku. In ta ƙare jinin nan na uku kuma, sakin ya tashi daga raji'i ya koma ba'i ne. Don haka ta nisance shi, bai da ikon maishe ta sai bayan ɗaura aure. Don haka zai zo ya shiga cikin mabiɗa a duka. In ya yi sa'a ya kasa sauran mabiɗa, to in kuma an yi sa'a kan shi a kasa shi kenan. Kamar yadda in baiwa ce, dama ita idda baiwa jini biyu ne. To in ta shiga cikin jinin na biyu, ko bata ƙare shi ba, bai da ikon maishe ta in baiwa ce. In ɗiya ce ta shiga cikin jini na uku, to bai da ikon cewa ya maishe ta ko bata ƙare ba. Dole ya haƙura sai ta ƙare idda, kuma tana jinin, tana ƙare jinin nan na uku, to shikenan, sakin ya tashi daga raji'i, wanda yake da ikon maishe ta ba ɗaura aure, ya koma ba'i ne, wanda zai sake neman ta fresh, sabuwar nema. In ya neme ta ta amince da ta aure shi, shikenan za a yanka mai wani sabon sadaki ya biya, a samu wali da shaidu, a sake samu.
Da a ce kai ne middle, kai ne middle.
Misali ko mu gina ga yanzu ko shi an kawo mana kiwon kare, me ake nufi da kare mara zuciya ko ba gane ba? Kaga sai a fara mata halbin iska cewa wai in ba kare ba, wane ne za a ce an sake ci gaba da zama daga nan? To kaga wannan yana sa me mace ta ƙwace kayanta. Amma a shari'ar musulunci an ba da dama idan miji ya me ya saki mata ce, ta tsaya nan ta ƙare idda. Kuma ai ina ga hikimar kun ganta ai. Me hikimar ta sa shari'a ta ce mace ta tsaya a ɗakin miji ta yi idda? Yana iya huce, suna iya hucewa ya ce me asiri ruhe ramar kaza, ba wanda bata je ta gidansu balle a gano cewa ya sake ta. Kila daga innarta sai babanta suka sani, su kuma ba su tona ma su asiri, sun yi shiru. Uwayen shi kuma ba su tona ma su asiri ya saki mata ta, shiru. Don haka da zai ce to shikenan. To kuma raja'a ta fi sauƙi ana gidan miji, da wasu malamai sun ce ana raja'a da aiki. Miji ya ce ya saki matar shi, shikenan kawai bayan ya huce kawai sai ya je ya so da kwalen zabi guda biyu, sai ya zo kawai ɗaki ta yi salamu alaikum, ga wannan, ga kuɗin cefane. Yana ɗan susa ƙeya ko ba gane ba, sai ya ce yau wannan yana nuhi ya bata aiki ko? To dawo mata da aiki me yake nuhi? Ya maishe ta. To wannan ana raja'a da aiki. Yana iya cewa ya mai da ita da magana, kuma yana iya bata kuɗin cefane, ila ma har da wasu zabbi na wani ya haɗa ko ba gane ko sau turmi a tanwa ko ba gane ba ya kawo. Duk da turmi a tanwa bai bayar da idanun, bai bayyanar da, amma ba ta kuɗin cefane, yawa ba ta kuɗin girki, yawa ya nuna cewa ya maishe ta kenan. To da ya mata haka nan ta amshi kuɗin cewa nan ta ranga da miya, shi kenan komi ya je daidai. Ina fatan an fahimta. To shi yasa aka ba da damar cewa kar ku fitar da su, dan ba mamaki ku hatta tan qadiya iddatuhunna, har sai idda su ta ƙare, illa an yati na bi fahishatin, sai dai in suna cikin ɗakunan nan nasu sai suka zo da mummuna abu, shine zina.
Sai kuma suka yi zina a cikin ɗakunan mazajen, wal iyazu billahi. Kuma zinan nan bayyananna tare da shaidu, ba hasashe ba, ba zargi ba, tare da watan mummuna da shaidu bayyananna. Ina fatan an fahimta. Wa tilkal madhkuratu, waɗannan ababen ambato, hududullahi, dokoki ne na Allah. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare dokokin Allah, faqad zalama nafsahu, haƙiƙa ya zalunci kanshi. La tadri, kai mumini, kai bawan Allah, baka san la'alla Allah, eh, haka ne ko? Wataƙil Allah maɗaukin sarki yuhdithu ba'da zalika amran, Allah ya farar da wani lamari bayan sakin. In ka barta ta ƙare idda a ɗakin ta, ƙila Allah ya fara da wani al'amari, ku huce ku mai da juna. Ina fatan an fahimta. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya saki matar shi, da ya saki matar shi kuma suna da yaro na tana goyo. To shikenan, ita tunda ta tsaya sun bi shari'a, shi ya bata cikin ɗakin nata. To tana ɗan girki abin da za ta ci na abinci. Yaron nan ta aje yaro, yaro ya rairayo wajen murhun wuta inda take girki. Shi yana ɗakin shi can baraya shi, ita tana ɗakin da ya barta shiyarta. Kawai sai ta taso tana rugowa da gudu wurin yaro kare ya wurin wuta, shi ma yana tasowa. Ina fata an fahimta. Sai suka haɗe wurin yaron. Ita tana bari in ɗauke shi, yana a bari in ɗauke shi. Suka tada kai suka hoshe da dariya. To shi kenan kawai sai ya koma ya ce to ya zo ya kira wuta ya ce don Allah abin da ya wuce tsakanin mu wancan mai haƙuri. Wannan yaron abin da ya faru shi a sanadiyar shirya. To yanzu in ba a gidan take ba. To shine Allah ya ce la tadri, kai miji baka sani ba, in ka bar matarka ta yi idda a ɗakin ka, la'alla la yuhdithu ba'da zalika amra, kila Allah ya fara da wani al'amari na shiri sai ya zanta koma. Alhamdulillah, ina fatan wannan lokaci ya za mu tsaya a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfamma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara basira.
Amin.
Ba magabata.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai saƙonni. Wanda ya ce assalamu alaikum, da Allah malam yana neman addu'a, ya ƙara karatu amma har yanzu bai samu aiki ba. Don Allah yana neman addu'a Allah ya bashi aiki na gwamnati kuma.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa mishi aiki mafi dacewa, kuma Allah ya yanke jinkirin, Allah ya zaɓa mishi aiki wanda zai zama alkhairi gare shi da ƙasar mu baki ɗaya da addini, alfahma annabi sallallahu alaihi da alƙur'ani.
Wannan ya ce assalamu alaikum, da Allah malam a taimaka a kuma Allah ya ƙara hasken ilimi. Bayan haka don Allah malam a taimaka a yi kira ga daraktocin hukumar UBE da su ji tsoron Allah su riƙa barin malaman firamare suna zuwa ƙarin karatu, domin mutum yana iya nema a bashi dama kuma a ce babu, amma a hana shi. Kuma wallahi malam, ma'aikatan jiha to sun nema ake ba su, amma mu ba a ba su, su malaman firamare. Kuma don Allah malam, shi menene hukuncin mu idan suka wuce zuwa makaranta baya ga ita hukumar ba ta yadda ba?
To na farko dai wannan tsari ni ba tsari na ba ne, ban san shi ba. Amma dai abin da suka ce a yi kira, idan akwai ƙa'idar da ta ba da dama cewa in suka nemi wucewa ƙaro karatu a ba su, to muna kira ga jagororin wannan hukuma ta UBE su dubi Allah su taimaka ma al'umma su ba su damar ƙaro karatu, domin ƙaro karatu ƙarin taimakon al'umma ne. In aka ji a ƙaro karatu, to lokacin an ka ƙara samun dama ta taimakon al'umma, a taimaki ƙasa, a taimaki jiha. Saboda haka muna kira ga hukumar shugabannin hukumar UBE din a bisa wannan kira su dubi Allah, in dai ka'ida ta cika, sun cika ka'idodi da sharuɗan da ya kamata mai nema a bashi dama ya ƙaro ilimi ake bashi, to don Allah su bar tauye su, su bar riƙe su, don Allah su ba su dama su je su ƙaro ilimi din. Muna fatar kiran ya shiga kunnuwan da ya dace kuma Allah sa ya tasiri. Sannan kuma maganar cewa idan suka wuce ba ta izinin su ba, to ni ban fahimci ma'anar haka nan ba.
Kuma su ce su gama ilimi ba tare da an ba su dama ba.
To kuma su ci gaba da ansar albashi kenan ko? Ma'ana zai zan kamar suna ansar albashin aikin da ba su yi ba. Ina fatan kamar haka nan ne ko? To in doka ta an ba su damar su tafin ne, wannan kaga bisa ga yarda ta hukumomi. Ita hukuma kamar wakiliyar Allah ce cikin tsare-tsaren al'umma. In an ba su dama suka tafi, wannan ba illa ba ne, amma su saci hanya su yi aron hannu su je ba tare da an sani ba, ya zan kamar zur kenan.
Domin duk wanda ya ci wata jingar da bai yi aikin ta ba, an ce zurce yake zuba ma cikin shi. Duk wanda yake ansar kuɗin da bai yi aikin ba, to kamar zurce, kamar shaida zurni, domin yana ansar aikin da bai jinga aikin da bai yi ba. A ji tsoron Allah, idan aka ɗauki mutum aiki, to ya yi ƙoƙari ya zan yana kulawa da aikin nan gwargwadon iko. Amma ba a ce an ɗauke ka aiki ba, baka zuwa aiki, sai dai wata ya kuma a baka kuɗi. Ka nan ne an samu matsala har guda biyu. Na farko dai, inda ka tare wasu na can na nema, da ka ba da dama wasu za su zo su yi, kuma za su taimaki al'umma, kuma za su kiyaye ƙa'idojin aiki. Kai ko ka tare wannan kujerar, baka bari wani ya hau ba, sannan kuma baka taimaki al'umma da wannan kujera ba, kuma ka anshi haƙƙin da baka yi aikin shi ba. To a ji tsoron Allah, wannan baya halatta mutum ya ci kuɗin aikin da bai yi ba. Kamar ka ce ka yi kwasar masai ne baka yi ba, a ba kuɗi ka kashe, alhali kuma baka kwashe masai ba. Ai kaga ba halal ba ne mutum yake ci ma ciki ne. To don haka su tafi ba tare da sanin shugabannin hukumomi bai dace ba. Su dai bi hanyoyin da ya dace a ba su dama su tafi don yanzu sun je akan ka'ida da yarjejeniya. Wallahu alam.
A madadin mu'assasar Yasin ƙarƙashin jagorancin Malam Mustapha Sheikh Ibrahim Sayyidi, ana sanar da 'yan uwa musulmi cewa babban filin nan da wani bawan Allah ya bayar domin a gina makaranta da masallaci, to har yanzu yana nan. Don haka ga wanda zai gina a matsayin sadakatun jariya ko kuma taimakon kayan aiki, to filin yana nan Gada Biyu, Gidan Dutse nan Gusau. Ga mai neman ƙarin bayani yana iya tuntuɓar waɗannan mutane kamar haka: Malam Mustapha Sheikh Ibrahim Sahihi Gusau a lambar waya 08060843850. Sai Malam Mansur Sheikh Ahmad Makaranta a 0803461, 08034649960. Sai Malam Hadi Lawal Makaranta Gusau a 08069706648. Sai Alhaji Murtala Adamu Mai Kwai Matawallen Koro a 08034512834. Sai Alhaji Nasiru Ibrahim Bawa Yandoto a 08062607066. Allah ya ba da ikon taimakawa. Haka zalika iyalan gidan Alhaji Sani Mai Goro sun aiko da Alhaji Sani Mai Bulawus sun aiko da lemu da ruwa zuwa ga malam, suna neman addu'a.
To Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji ƙan Alhaji Sani, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya je hutu, Allah ya albarkaci zuri'ar shi alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Sannan wannan sanarwa da aka bayar kuma an ji, wanda Allah ya sare mawa, sai filin yana nan a Gada Biyu, kuma muna da masallacin Juma'a wanda yake shi an kai ma tsawo, shi kuma a bypass kamar da aka sani, kuma yanzu akwai waɗannan ajujuwa na makaranta na can gida, kuma duk suna nan. Duk wanda Allah ya hore mawa, mu yanzu ma mun fi fatar ma a zo a yi aikin, a gwadi wurin kuma a gane ba a nuna wurin a yi aikin ga wanda Allah ya hore mawa. Ba sai duka ba, in block guda mutum zai gina, sadakatun jariya ne, shikenan sai a zo a gina. Muna fatan Allah ba da damar taimakawa domin taimakon addini. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma Annabi sallallahu alaihi musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfane mu duniya da lahira, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ya rufe asirin mu duniya da lahira. Ubangiji Allah ya tsare mu sharrin mutum da aljan da waninsu, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ya karɓi azumman mu, Allah ya karɓi sallolan mu, Allah ya karɓi karance karancen mu, ya karɓi sadakokin mu da addu'o'an mu, ya gafarta zunuban mu, ya yafe kurakuran mu, ya shafe miyagun ayyukan mu, ya rufe asirin mu duniya da lahira, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.